Girman Allah, dan girman Annabi Muhammadu, ku kyala ruhin baiwar Allah nan ya samu salama. Tun da baiwar Allah nan ta kwanta dama ta rasu, mutane wannan ya ɗauko bidiyon ta, ai ta posting, ai ta posting. Eh, gashi nan yanzu har ana harin sadakan bakwanta, amma still ana ɗauko bidiyon ta ana ɗorawa. Wani irin bidiyon ma da bai dace a ɗauko shi a ringa ɗorawa ba. Haba dan manzon Allah. Haka kwanakin bayan nan fa aka tisa baiwar Allah nan a gaba, wai ya sai musu gidaje, ya musu wane ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fito da wannan maganar na cewa wai wannan mutumin ya sai musu gida, ƙarya ne, an musu sharri. Wallahi an musu sharri. Gidan mahaifinta ne, baban su ya rasu ya ban musu gadon gida, ita da mahaifiyarta suke zaune a gida. Ku daina yaɗa jita jita, ku bari ku yi confirming akan cewar eh, ya sai wa iyayen nata gida, sannan sai ku fito ku yi wannan maganan. Abin ne ya ishe ni wallahi, naga ya dace ma in yi magana akan shi, amma abin yayi yawa. Dan Allah ku ƙyale baiwar Allah nan. Yau idan ma a ce misali dan kuɗin nashi take zauna da shi, addini fa bai haramta ba fa. Har in dai ba za ka cutar da mutum ba, addini bai haramta cewa ka yi rayuwa da mutum don kuɗinsa ba, saboda wannan kuɗin zai iya maka rana in ba za ka cuce shi ba. Addini bai haramta ka yi rayuwa da mutum don kyansa ko kuma wani abu ba, in dai ba zai kai ka ga hallaka ba, ba za ka cutar da shi ba. To menene a ciki in ma dan kuɗi ta yi rayuwa da shi ko don wani abu? Dan Allah dan Annabi ku ƙyale baiwar Allah nan. Magana fa ake ta mutuwa fa, baiwar Allah nan kashe ta aka yi. Haba al'umma Annabi, ina muke so wai tunanin mu ya tafi? To wa'annan ma wa'anda aka yi musu irin wannan kisan ana zagin su. Yanzu ku kenan kuna so shi ku a cikin ku idan wani ya faɗi ya mutu, shi ma a bi shi da kyakkyawan zato akan yanda kuke wa irin wannan baiwar Allah wannan abubuwa? Ai mutum din rashin imanin sa ma ya ga irin kisan da aka yi mata, ko menene ta, ya kamata a ce an ƙyale baiwar Allah nan haka. Barantana ba haramun ba ne ba ma idan ta zauna da shi dan kuɗin sa, tunda dan Allah take zaune da shi, ba dan ta cutar da shi ko wani abu ba. Hai, dan manzon Allah ku ƙyale baiwar Allah nan, ku ƙyale ta ta samu salama a cikin kabarinta. Ke kuma mai ɗauko bidiyoyinta ko wani abu, kina tunanin ke ƙawarta ce ko wani abu, ke ba ƙawarta ba ce, ba kya ƙaunarta. Domin kuwa da kina ƙaunarta ba za ki dinga ɗauko hotunanta da bidiyoyinta, ta riga ta rasu, Allah ya mata rasuwa, ki dinga yama ɗiɗi kina wani inna lillahi kaza kaza kina ɗorawa akan me? Idan kika tashi baki da baki, ki yi magana da baki, ba sai tare da kin ɗauko wani shot bidiyon ta da kuka yi ko wani abu kun ɗora ba. Wannan cin zarafi ne. Duk wanda ya rasu ya ga ana yi wa musulmi dan uwansa wannan abin, sai ya ji babu daɗi. Akan menene ga baki ɗaya sai ka ce akan ta aka fara rasuwa a rayuwa ta maliki yawmiddin? Mu shikenan ba za mu yi facing problem ɗin mu ba, ba za mu yi abin da ya dame mu ba, abin da yake gaban mu, sai dai mu tsaya akan matsalar wani mu ta cece ku ce cece ku ce. Duk inda dai musulmi ya kai da abin sa, ji nake idan ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ta raba ka an zo an ce ya sai mata gida, ƙarya ne. Ku daina yaɗa jita jita, ba maganan wani ya sai ma iyayenta gida. I fuck that shit.